Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan mai suna Hidaya, wanda marubuciyarmu Kalisa ta Haidar ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Sana ku mana comment, ku like, ku share. Hidaya kashi na 67. Komawa baya Hidaya ta yi lokaci ɗaya, tsoro ya bayyana fuskarta. Cikin tashin hankali ta ce, "Yaya, me ya faru? Tell me please, don Allah ka gaya min." Jin Shiram ya ƙi ba ta amsa, ta sakar masa kuka ta ce, "Ka gaya min mana yaya." Gathering courage ya yi ba tare da ya kalle ta ba, trying to be very strong, ka ce, "We just pray for her." Miƙewa Hidaya ta yi tana duban sa, gabanta na faɗuwa, ta ce, "Kamar ya?" Ya miƙe shi ma still ya ƙi kallonta, ya kama hannunta suka bar wajen. Kaka ce ta buɗe ƙofar falon da mutane ke cike a zaune. Cikin mutanen falon 'yan uwan Abba ne na kusa da na nesa, sai 'yan uwan Momi. Mami ma na falon tare da Hajiya Zuwaira da su Hajiya Amina. Duk aka ɗaga kai ana kallon kaka. Kaka ta roshe da wani matsanancin kuka, ta zauna nan bakin ƙofa tana nanata, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni Fatu, wai dama da gaske ake? Dama wannan mummunan labarin gaskiya ne?" Babu wanda ya tanka mata a falon. Kaka ta ɗora hannu a ka ta ce, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu da gaske Maryam ta rasu?" Ammi ta shigo falon a sanyaye tare da Mom Islam da ke biye da ita. Yakumbo dama a nan balcony ta zauna. Yakumbo dama a nan balcony ta zauna tana sharɓan ƙwalla. Hidaya dai da Farida na zaune kusa da Mami, sun yi kukan har sun gaji. Hajiya Zuwaira ta miƙe ta nufi gun kaka, ta ɗago ta cikin sanyin murya ta ce, "Addu'a za ki yi mata kaka, Allah ya gafarta mata." Kaka ta ƙara rushewa da matsanancin kuka, ta rungume ta ta ce, "Wallahi matar kirki ce Maryam, duk abin da aka yi ta yi, abin da aka ga ta yi bai kai zuciyarta ba, zugar shegu ne. Kaf shekarunmu da ita bata taɓa tanka ni ba, bata taɓa min rashin kunya ba, duk tsiyarta da fitinar ta shiru take min, duk tsiyata da fitinata shiru take mini, kuma an jima ba za ta fasa zuwa ta yi min magana ba. Ita dai idan ka zauna wajenta cikin ka ne zai gaya maka, amma wallahi ko kallon banza ba ta maka ba, balle magana banza. Kaf surukaina babu mai raga min sai ita, kuma da dai kaga ta canza fuska ba don Ahmadu zai yi maka abu ko zai baka abu ba, babu ruwanta da wannan wallahi. Ita dai kawai girki ne ba ta son yi, balle ta baka ka ci ka ƙoshi. Yanzu Maryam ta rasu jiya jiya fa ta sallame mu da yamma, wai za ta koma, wai Ahmadu ya ce kar ta kwana. Yar Yakumbo har Yakumbo ke ce mata ta bari gobe yamma yayi, ashe ajali ke kiranta. Yanzu ya isilin marayun nan da ta bar ni Fatu?" Kuka sosai kaka ke yi, Hajiya Zuwaira na lallashinta. Hajiya Amina hawaye ya kasa tsaya mata, a haka kishiyarta da haka ma kishiyarta ba ƙaramin girgiza su mutuwar ta ba. Daga ƙarshe Hajiya Zuwaira ta fitar da kaka daga falon. Sosai aka ji rasuwar Momi, ba 'yan uwanta ba, ba maƙota ba, yawancin kuma duk kyawawan halayenta ake faɗi. Kaka dai ta dage akan ba ta taɓa mata rashin kunya ba, ko kallon banza ba ta taɓa mata ba. Yunwar da ta barta da shi ma ta yafe mata duniya da lahira. Har kwana 3 kaka bata daina kuka da jimami ba. Ana zazzaune falo aka kwana na ukun. A kwana na ukun Hajiya Sa'adiya ta shigo tare da Hajiya Balaraba. Sa'adiya ta roshe da kuka tana rufe fuskarta da hijabi ɗin jikinta. Kaka ce mitsi mitsi da ido tana kallon ta. Hajiya Sa'adiya ta ƙaraso tana goge hawaye idon ta, ta zauna ƙasa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan Maryam, Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata." Kaka ne mata wani kallo daga sama har ƙasa ta ce, "Sai yau kika ji rasuwan kenan?" Sa'adiya ta ƙi ɗago kanta tana matsar ƙwalla ta ce, "Eh wallahi, na yi tafiya ne na je Sokoto, garin da na je babu network, sai yanzu na dawo Kaduna. Ina dawowa aka sanar min wai Allah ya yi ma Maryam rasuwa." Tana kaiwa nan sai ta saki kuka da ƙarfi. Kaka ta miƙe tana riƙe da carbinta ta ce, "To tashi ki fita, algunguma mayyar 'yar jaraba. Allah ya isa tsakaninmu da ke." Da sauri Sa'adiya ta miƙe har tana neman faɗuwa ta nufi ƙofa. Balaraba ma bata Balaraba ma ta miƙe ta bi bayanta da sauri. Kaka ta fashe da kuka ta ce, "Insha Allahu ƙarshen ku ba zai yi kyau ba. Duk ku kuka gurɓata tunanin Maryam. Mata mai kirki babu ruwanta da mugun abu. Kai dai idan zaka zo gidanta, to ka zo da shirin dinga shiga kicin ka nema ma kanka abincin da zaka ci, amma tsinannun mutane kawai kun nemi halakata, kuka fara sa ta yawon banza. To insha Allahu muna nan muna mata addu'a, Allah ya zai gafarta mata, ya yafe mata kurakuranta. Ku kuma Allah kaɗai ya san yadda zai yi da ku. Duk ku ne sanadin canza halin Maryam." Tuni Hajiya Sa'adiya da Balaraba suka fita daga falon. Kaka ta koma ta zauna tana matsar kwalla. Da yammacin ranar Khalil ya zo gidan tare da Junaid. Kaka na falon da Yakumbo, sai ta Rasulu da wasu step sisters ɗan Abba. Kaka ta amsa gaisuwar su cikin sanyin murya ta ce, "Tunda aka yi rasuwar nan sai yau kuka zo min gaisuwa, Junaidu?" Shi dai Khalil bai ce komai ba. Junaidun ya ce, "A'a, jiya mun maki gaisuwa kaka. Kuma ko da safe ma mun zo har mun gaisa ma." Kaka ta ce, "To duk na ruɗe ai. Mutuwar Maryam ya girgiza ni ɗan nan. Ga mutane kamar kiyashi duk ana ta zuwan min gaisuwa gidan nan ba masaka tsinke. Har daga Nijar, Maiduguri da Taraba an zo min gaisuwa. Kaga ai ba zan lura da ku ba. To kuma Ahmadun gaisuwa kuwa?" Shi ma dai duk ƙarfin hali yake, mutuwar mata ai babban tashin hankali ne. Shekarunsu 39 tare. Sai da suka yi aure da shekara 6 marigayya ta haifi Shirin ɗan ta na fari. Junaid ya ƙasa da kansa ya ce, "Allah ya gafarta mata." Kaka ta goge ƙwallon idonta ta ce, "Amin dai. Allah ya yafe mata kurakuranta, mu ma kuma Allah ya kyautata namu ƙarshen in ajalinmu ya zo." Junaid ya ce, "Amin Yakumbo." Dai sai satan kallon Khalil take tana wuri-wuri da 'yan idanuwanta. Junaid ya ce, "Shirin fa?" Da damuwa kaka ta ce, "Wa ma ya sani, ni dai na ce dama kukan yayi yanda duk muke yi, ko zai ji daɗi ya samu salama. Rashin kukan ya fi cutarwa. Ɗazu dai ya shigo da ɗan uwan. Ban san ko ya fita ba Junaid." Junaid ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Allah ya ƙara haƙuri da dangana." Kaka ta ce, "Amin. Rakiya na can falon, ku shiga ita ma ku ƙara mata gaisuwa. Yau kwananta 3 a gidan, a nan gidan ita ma." Miƙiya Junaid ya yi ya nufi falon da kaka ta nuna masa. Khalil ya miƙe shi ma ya bi bayansa. Kaka ta bisa da kallo ƙasa-ƙasa ta ce, "Yo ba sai ya saba zama cikin jama'a zai sake ba. Mutum dai kamar bus ɗin shirin Indiya. Ko murmushi bai yi. Na ga yadda Hidaya za ta zauna da shi tunda ta ce ta ji ta gani. Ba ruwanmu." Yakumbo ta ce, "To ba dai ita da uban sun ji sun gani ba. Har yanzu fa a ɗare-ɗare yake da mutane, abinka da wanda ya saba zaman daji." Mami na zaune falon tare da su Hajiya Amina da Zuwaira. Hidaya ma na falon da Farida da su Rabi'a da su Zainab. Junaid ya zauna nan ƙasan kafet ɗin falon ya gaida su Mami. Khalil ma ya zauna ya gaishe su kansa a ƙasa. Gaba ɗaya 'yan matan falon suka gaida su Junaid. Hidaya dai na kwance idan ta rufe, ta juya baya. Junaid na kallon ta ya ce, "Bacci Hidaya take ne?" Mami ta taɓa ta a hankali ta ce, "Hidaya." Da sauri ta buɗe ido, ta juyo ta miƙe zaune ganin Junaid ta ce, "Ina wuni yaya?" Ya ce, "Lafiya lau. Bacci kike yi ne?" Ta ce, "Um." Kallon Khalil da ke kallon ta ta a hankali ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau." Junaid ya ce, "Ya ƙarin haƙuri?" Ta ce, "Alhamdulillah." Junaid ya ce, "Allah ya gafarta mata." Ta amsa da amin. Kallon mami yake ya ci yayi ya ce, "Shirem na gidan kuwa?" Mami ta ce, "Eh, yana ɗakin sa with Sudais. You check, you check." Tashi yayi suka fita falon tare da Khalil. Washe gari mami suka koma gida gaba ɗaya. Gidan ya rage kaka da tawagarta da sisters ɗin Abba. Har su Rabi'a mami ta wuce da su gidanta. Sosai yaran ke bata tausayi, hakan yasa ta sa su ɗebi kayansu su koma can gidan nata tare. Tunda suka dawo gida, Hidaya gaba ɗaya bata da walwala, kai ka ce mahaifiyarta ce ta mutu. Abinci sai ta yi da gaske take ci. Suna kicin tare da Farida da maid ɗin mami suna serving ma kowa abincin a gidan. Farida ta miƙa mata plate ɗin abincin za ta zuba ma Khalil. Ɗan kaɗan sanin haka yake ci, ta ce, "Ki kai ma yayanmu." Hidaya ta jingina da cabinet ta ce, "Ke dai ki kai masa, ba wanke-wanke zan ƙarasa ba." Hidaya ta ce ba ga Farida ta ce, "Ba ga Zainab na yi ba. Me kuma idan kin kai masa abincin?" Hidaya dai bata ce komai ba. Can ta mashi can ta amshi plate ɗin, ta ɗau wani plate Ta rufe, sannan sanin ba a lokacin zai ci ba idan an kai masa, ta juya ta fita kicin ɗin. Sama ta wuce ta buɗe ɗakin Junaid, ta ga baya ciki. Ta ƙarasa last room da ke wajen, don yawanci nan yake zama yanzu. Ta buɗe ƙofa amma ba gaba ɗaya ba, ta yi sallama, sai da ta ji ya amsa sannan ta shiga. Zaune ta gansa yana danna laptop, ya daga kai yana kallon ta shi ma har ta ƙaraso ta ajiye plate ɗin ta ce, "Ina wuni?" Ya ce, "Have you finished morning?" Ta ɗan kalle sa bata ce komai ba. Ya ce, "To, Allah ya gafarta mata. Na ga kamar kun shaƙu da ita sosai ko?" Sake kallon sa ta still ta ƙi cewa komai. Ya ci gaba da abin da yake a laptop. Ta juya za ta fita ya ce, "Hidaya." Juyawa ta yi, ya nuna mata kujera ce, "Sit, let's talk." Ba musu ta dawo ta zauna tana kallon sa. Ya ɗan yi shiru kafin ya ce, "Kamar na ga ba kya son aure yanzu ko? Like karatu kike son ci gaba da yi?" Ta kalle sa jin bata ce komai ba ya ce, Free talk. Free talk to me." Ta ce, "Why did you ask me that?" Ya ce, "Because I have noticing your changes in behaviors." Ta haɗa rai ta ce, "Wani irin changes?" Ya ce, Na baki son auren, maybe you have other plan." Ta girgiza kai ta ce, "I have no plans. Kuma ni ban ce maka ba na son auren ba." Ya ɗan yi murmushi cikin sanyin murya ce, "Don't worry, Hidaya. My heart have been broken so many times. Na san damuwarki kenan. Na saba da heartbreak, karki damu da haka. Kawai dai naki will be different and maybe more painful and difficult to endure, but all the same ba a tilasta a aure. I will help you tell your parents su bari ki ci gaba da karatunki." Hidaya ta girgiza masa kai, hawaye na sauka idonta ta ce, "Ni ban ce komai ba, kai ma kuma ka san I so care about you, bana son wani abu ya same ka. Ni ban ce bana son auren ba, just that ina son kada ka dinga ƙoƙarin hana ni mu'amala da yayyena, and you just have to trust me. I will never betray you." Shiru yayi yana kallon ta, ya miƙe isa gaban ta ya ce, "Ba zan hana ki mu'amala da su ba, amma kuma ni ma kada ki hana ni kishin ki." Ta sauke idon ta ƙasa bata ce komai ba. Da daddaren ranar Hidaya ta fito ɗaki za ta kai cup ɗin da ta sha shayi kicin. Ta tadda Mami da Shrimp zaune downstairs kansa a ƙasa. Mami na yi masa magana cikin kwantar da murya, sai shi dai bai ce mata komai ba. Tun rasuwar mom ɗinsa wannan ne ganinsa na biyu da ta yi. Ta wuce kicin ta ajiye cup ɗin hannunta ta fito. Bata ƙarasa cikin falon ba ta gaishe sa cikin sanyin murya, ya ɗaga kai ya kalle ta ya amsa. Mami ta ce, "Ki kawo masa abinci." Ya girgiza kai ya ce, "A'a, I'm full." Mami ta ce, "To." Ta ce, "A'a, sai ka ci. You don't even look like someone that is eating." Shiru ya bai ce komai ba. Hidaya ta juya a sanyaye ta koma kicin ɗin. Ko da ta fito da tire ɗin abincin, Mami ta riga ta bar falon. Ta ƙarasa ta aje masa tire ɗin gabansa, tana kallon sa a hankali ta ce, "Ya ƙara haƙuri, ya Shirin?" Ya ce, "Alhamdulillah, ya wayu?" Ta ce, "I'm fine." Bai kuma ce mata komai ba. Ta zauna nan ƙasa ta ce, "Ya Shirin, please ka kwantar da hankalinka. You don't look okay. Don't get sick, please." Ya ɗan mata murmushi ya ce, "I'm okay." Ta ce, "No, gashi ka rame." Ya ce, "Katuwa kike son in zama kamar ki?" Dan murmushin ƙarfin hali ta bata ce komai ba. Ya ce, "Okay, zauna, let's talk." Ba musu ta zauna nan ƙasa tana kallon sa kamar ba zai ce komai ba. Sai kuma ya ce, "I want to ask for a favor, Hidaya." Ta gyaɗa masa kai ta ce, "Sure, ina ji." Ya sauke idonsa ya ce, "Forgive my mom, Hidaya." Ji ta yi zuciyarta ya rauni sosai. Ta girgiza masa kai, hawaye ya kawo idonta lokaci ɗaya. Cike da ƙarfin hali ta ce, "Bata taɓa min komai ba, ya Shirin." Cikin sanyin murya ya ce, "No, Hidaya, I wish she had the privilege to ask for your forgiveness before leaving. My mom was good, just all of a sudden. Anyway, just forgive her for the sake of Allah and my father." Ta goge idonta ta ce, "I have done that already. Allah ya gafarta mata." Ya ce, "Amin. I appreciate. Ya shirye-shirye?" Ta ce, "Na me?" Ya ce, "Na bikinki." A hankali ta ce, "Ba a fara ba tukunna ai." Ya ɗan yi shiru, ta ɗaga kai ta kalle sa ya ce, "To, Allah ya kai mu lokacin lafiya, ki turo min su Rabi'a." Ta ce, "To." Daga haka ta miƙe ta wuce sama. Mami da iyayen Hidaya sun so a ɗage bikin da ya rage saura sati 3 yanzu saboda rasuwar Momi, amma Abba ya ƙi amincewa da hakan. Wannan yasa aka bar bikin lokacin da aka yi fixing. Bayan sati 2 da rasuwar Momi kuma aka hau shirye-shiryen bikin, duk da ko kaɗan hakan bai ma iyayen Hidaya da ma Mami daɗi ba.
Sai dai Abban Hidaya ya ce saurin ɗaurin aure kawai za a yi, sai walima, babu wani event. Biki saura kwana 10 Hidaya ta koma Kano to prevent just tare da su Farida da Rabi'a. Hidaya na zaune ɗaki tana kallon su Farida da ke fiddo ankon su daga cikin akwatin da aka kawo. Har an ɗinka kayan wanda kala biyar biyar ne. Kallon su kawai take, amma gaba ɗaya hankalinta ba a kansu yake ba. Ta yi nisa tunanin da take aka kwankwasa ƙofar ɗakin. Farida ta miƙe ta nufi ƙofar ta buɗe don duba waye. Hidaya ta kalli agogo da ke nuna 9 saura na safe. Ta koma ta kwanta a hankali saman gadon. Yau kwanan su 2 da dawowa Kano. A kwanakin nan 2 aka a kowane sakan cikin faɗuwar gaba take. Duk ta rame, abinci ma ba ta iya ci sosai sai tunani. Babu wanda ke tambayar ta don me a gidan da ya fara ɗaya ɗaya fara cika da jama'a daga wajajen daban-daban, sai step mom ɗinta da ke ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Ko da yaushe sanin it is always like that for a new bride to be. Farida ta dawo ɗakin tana kallon ta ce, "Anti na kiran ki, Hidaya." Hidaya ce shiru kafin ta miƙe. Ta sa hijab ɗinta ta fita daga ɗakin ta tafi ɓangaren Mom Islam. Tsaye ta same ta ɗakin ta, ta fito da wasu tsadaddun atamfofi da laces da aka ɗinka kala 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 10 daga nan daga wani sabon akwati. Tana kallon Hidaya ta ce, "An kawo kayan ɗinkin ki for the week." A hankali Hidaya ta ce, "To, Mom Islam." Ta ce, "To, me maki gyaran jiki tana jira a can ɓangaren aminki, ki wuce can yanzu." A hankali Hidaya ta sake ce mata, "To." Juyawa ta yi za ta fita, Mom Islam ta ce, "Kin ci abinci kuwa?" Hidaya ta ce, "Na ci." Mom Islam ta ce, "Okay, an jima za a kawo kayan lefanki idan Allah ya yarda." Hidaya dai bata ce komai ba, bata juyo ba kuma bata tafi ba. Jin step mom ɗinta ta yi shiru, ita ma ta juya tana kallonta. Murmushi step mom ɗinta ta sakar mata ta ce, "Haka kike son a kai ki duk a rame? Hidaya, ba na ce ki kwantar da hankalinki ba?" Hidaya ta kasa ce mata komai. Step mom ɗinta ta rufe ta ce, "Tell me, me damuwarki yanzu?" Lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonta ta ce, "Anti, kawai ni dai ina tsoro." Step mom ɗinta ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, za ki daina. It is like that with some. Yanzu ki fara tafiya ki yi ma abban ki godiya kafin ya bar part ɗin." Hidaya ta gyaɗa mata kai. Sannan ta nufi ƙofa ta fita ɓangaren abban nata ta tafi ta buɗe ƙofar babban falonsa a hankali ta shiga. Yana zaune falon tare da Sudes da Shirem. Duk suka ɗaga kai ganin ta Shirem ya ɗauke kansa. Ƙarasa falon ta yi a sanye ta zauna ƙasa ta gaishe su. Suka amsa, sannan ta kalli abbanta ta ce, "Abba, anti ta bani kaya, I really appreciate it." Abba ya ce, "You are welcome, Fatima." Sudes ya miƙe tare da Shirem ya ce, "Mun gode, Your Excellency, Allah ya ƙara girma." Abba na murmushi ya ce, "Amin, yanzu zaka koma Kaduna?" Sudes ya ce, "Insha Allah." Abba ya ce, "To, Allah ya tsare, Allah ya muku albarka." Duk suka amsa da amin. Suka nufi ƙofa. Abba da ya bi Shirem da ido ya ce, "Don't forget you meet me at office later, Aliyu." Shirem ya ce, "Insha Allah." Daga haka suka fita da Sudes. Abba na kallon Hidaya ya ce, "Hope no problem, dear." Ta girgiza kai ta ce, "A'a, babu." Abba ya ce, "To, Allah ya maki albarka." A hankali ta ce, "Amin." Bayan few seconds ta ce, "Abba, me su ya suka zo yi ne?" Da mamaki yake kallonta ya ce, "Me suka zo yi kuma?" Bata ce komai ba. Ya murmushi ya ce, "Na ba su da appointment ne, shi kuma Shirem dama a nan yake ai." Hidaya ta ji daɗin abin da abbanta ya faɗa har zuwa zuciyarta ta ce, "Allah ya ƙara girma, Abba, I'm happy with that. I stand with them from the beginning because of Ya Shirem. He did not reject me even for a second. She supported my Abba and convincing everyone I stay. Shi ne silar zamana tare da su." Abban ta ya girgiza kai ya ce, "Kuma ban sani ba. I just saw his dad is nice also, shi ma na ga yana da hankali." Hidaya ta gyaɗa kai. Abba ya ce, "To, Allah ya saka masa da alkhairi. Abba, ya kamata ya yi aure shi da Shirin." Murmushi Hidaya. "To, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma ya kamata ya aure shi da Shirem." Murmushi Hidaya ta yi ta ce, "To, ai shi ya kusa, haka kaka ta ce mana." Abba ya girgiza kai ya ce, "A'a, we just talking about that now. Ya ce his mom was against the marriage, ba ta son auren." Shiru Hidaya ta yi, mamaki ya cika ta. Can ta ce, "To, did you talk to Yaya Shirem also?" Abba ya ce, "Sure I did. Ya ce min soon Hidaya ta ce, "Allah ya kai mu." Abba ya ce, "Shi kuma Junaid, his uncle calling yesterday, ya ce jiya aka kai nasa gaisuwar Yola." Hidaya ta buɗe ido ta ce, "I'm happy for him." Abba ya gyaɗa mata kai ya ce, "Sure." A hankali ta ce, "To Abba, why did you give Yaya Junaid appointment also? Yaya Junaid, Yaya Sudes appointment also?" Abba ya ce, "He is working. Haka mom ɗinku ta ce." Hidaya ta ce, "Yaya Shirin fa?" Abba ya murmushi ce, "He is now my assistant family doctor." Murmushi kawai ita ma ta yi. Abba na kallon ta ya ce, "Baki tambayar ma Khalil ba?" Sun kuyar da kanta ta yi tana murmushi. Abba ya ce, "I appoint him first. After the wedding, insha Allah, he will report to work." A hankali Hidaya ta ce, "Allah ya kai mu." Daga haka ta miƙe ta sallami abban nata ta bar falon. Tunawa da ta yi Mom Islam ta ce ana jiranta a ɓangaren Ammi. Sai da ta fara tafiya falon baƙi ta tadda Shirem and Sudes. Sudes na shan shayi, shi kuma Shirem na danna wayarsa. Murmushi Sudes ya sakar mata ya ce, "Amarya." Ita dai bata ce komai ba. Ta ƙaraso cikin falon ta ce, "Yaushe kuka zo, yaya?" Ya ce, "Yesterday. Ya shirye-shirye?" A hankali ta ce, "Alhamdulillah." Kallon Shirem da ke ta danna wayarsa ta ce, "Welcome, ya Shirem." Ya ɗan kalle ta ya ce, "Thanks, ya komai?" Ta ce, "Fine, ya ƙara haƙuri?" Ya ce, "Mun gode Allah." Ta ce, "Kai ba za ka yi breakfast ɗin ba ne?" Ya ce, "No, I am okay." Ya ce, "Okay sai." Ta ce, "Okay, sai an jima." Ya ce, "Alright." Daga ma Sudes hannu ta yi, ya sakar mata murmushi ta bar falon da sauri. Amina falonta da friend ɗinta da wasu mata uku that are wedding planners. Amina kallonta ta ce, "Ki je spare room upstairs, ana jiran ki." Hidaya ta ce, "To." Da yammacin ranar motoci huɗu suka zo daga garin Gombe kawo lefen Hidaya Government House. Aunt ɗin Khalil ne da matan uncle ɗinsa sun kusa su 10. Aka musu tarba mai kyau na mutunci da girmamawa. Akwatuna set shidda sai biyu sai set uku makil da tsadaddun kaya suka kawo matsayin lefen Hidaya. A cikin akwatin jewelries har da sarƙar zinari da ɗan kunne da rings. Kowa ya taɓa kayan yake son, kowa ya ga kayan ya san kayan yake don ba ƙarya sun yi. Yayar Ami na kallon Ami bayan duk an gama buɗe kayan ta ce, "Daga gidan uwar riƙon nata aka kawo wannan kayan?" Ami ta ce, "A'a, daga dangin mahaifinsa ne." Hajiya Salama ta ce, "Allah sarki, to Allah Ubangiji ya sa girma ya sa girma. Allah Ubangiji ya sa gidan zamanta ne. Allah ya ba su zaman lafiya, ni ko angon ma ban gani ba har yanzu." Ami ta ɗan yi murmushi ta ce, "Amin." Hidaya na ɓangaren stepmom ɗinta da su Farida an gama mata gyaran jiki na ranar. Wani kyau na musamman ta yi, skin ɗinta sai glowing da sheƙi yake. Kana ganin ta kaga amarya. Amarya ma 'yar gata, tunda ta ji an kawo kayanta take kukan da bata san dalilinsa ba. Babu irin lallashin da Farida da Zainab ba su mata ba, amma kamar suna daɗa tunzura ta. To masu sauraro, duka-duka ina ga anan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.